Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Za a duba alaƙar mace ne da kuma ɗanta. A cikin dai wannan shiri da muke tattaunawa na rayuwar 'ya mace a gidan aure, a mutum ɗinta zalla, yadda kuma wasu can daban ma suke kallonta da yadda suke fassara wace ce 'ya mace. Malam Abdulkadir, ai sallama da mai sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To me za ka ɗora a kan wannan batu?
To a sai an ɗora wani abu.
Ni to me za ka ce?
To bari a faɗa.
Ai dai duk ɗorin ɗori ake ta yi.
Ɗorin ɗosano?
A'a, ba ɗosano ba ne, ɗori ne sosai.
To daga ciki sai muka faɗa muka ce duka wanda ya bibici shiri na baya, muka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mace ne da manufa, da manufa. Babban manufar kuma ita ce tana alaƙance da halittar ita kanta rayuwar. Shi ya saka daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a farkon al'amura shine mace. Bayan namiji ba wani halitta da aka faɗa Allah ya halitta bayan mace. Na kafin mace. Saboda hadafin da ake so ya biyu a bayan ƙasa, ai Allah ya gaya wa mala'iku cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa. Za a saka wani mamayi a bayan ƙasa wanda zai zo ya zama kamar vicegerent, ya zama kamar halifan Allah a bayan ƙasa. To kuma halifan an ƙaddara masa wanzuwa ne ta hanyar haihuwa. Shi yasa sai aka samu miki da fatinan da za su dinga haifuwa ɗin. Wa bassa minhuma rijalan. To manufar shine sai Allah ya dinga tsara manufar yadda kowanne a cikin wa'annan abubuwan da Allah ya halitta za su samu rayuwa ɗayyiba, rayuwa cikin mutunci. Daga ciki Allah subhanahu wata'ala ya haramta zina, saboda kada a haifi ɗan da zai rayuwa ƙuntatacciya, ba shi da dangin da zai jingina gare su. Laula rahaduka la rajamnaka, da ba dan danginka ba da mun jefe ka, inji arna suka gaya wani daga cikin annabawa. Sai Allah ya halitta mana wannan dangi, ya halitta mana maƙota, ya halitta mana auratayya, domin a samu wannan alaƙar da za ta sa a samar da rayuwa. Daga ciki to sai aka yi gidan aure wanda muke tattaunawa, muke kallon mace kuma a wannan janibin. A gidan aure akwai filoli guda uku. Na ɗaya akwai iyayen matar, na biyu akwai shi mijin, na uku akwai 'ya'yan mijin, 'ya'yan da za a haifa. Ita mace yanzu mun cire ta saboda a kanta ake magana. To sai muka ɗauki alaƙarta da 'ya'yan da za a haifa. Anti Lami, idan Allah yana son ka da alheri, duk wanda buƙatar ka take wajensa ko, sai Allah ya sa shi ma yana da buƙata a gurinka. Yanzu akwai mutumin da kina zaune yanzu Anti Lami kina so ki wani registration, sai ki da an ce ai wance ce a gurin. Ita kuma wannan wancan ke ce mentor ɗinta. Ke kika yi training da ke kika yi mata komai, sai ki ji kawai kin ja bargo kin kwanta. Sai ki ce wa yara ku je ku ce ni ce na turo ku. To idan Allah yana ƙaunar ki sai ya dinga sa buƙatar ki a hannun wanda yake da buƙata a gurinki. To ita ma mace sai Allah ya saka buƙatarta da take da a gurin 'ya'yanta, sai aka sa wa 'ya'yan su ma suna buƙatuwa da ita. Sai ki ganta tana nan ya gwalgwar iya iya ta yi kaca kaca, amma 'ya'yan nan jira suke su ji me za su yi su ga fuskarta ta yi fara. Kuka suke sanda ta mutu, ba ta tsinana musu komai. Amma Allah sai ya saka tunda tana buƙatar kulawa, sai ita ma ya sallada Anti Lami ta zama ita ce mentor ɗin. Wannan shine ɓangare ɗaya na gidan aure.
Da Allah ya so, Anty Lami, yadda muka faɗa a shirin da ya gabata, sai Allah ya ƙaddara mace ba za ta haihu ba kuma bata da rawar da za ta taka. Namijin ne zai ciyar yadda ake ziga su ɗin, shi zai gaishe ta, shi zai nemo abincin, shi zai dafa, shi zai ba su, shi zai ɗau ciki, shi zai haife su. Ita kuma tana gefe. Wa'innan 'ya'yan in sun girma za su iya jin ƙanta yadda ake so su ji ƙanta ɗin nan?
A'a, a'a, a'a.
Amma da aka sallaɗo buƙatarsu ta biyo ta jikinta.
Ta jikinta.
Wani ya zo ya ƙwace ɗansa, zai ƙwace ɗansa bayan aure ya mutu lokacin ma'aiki. Matar sai ta kai ƙara gun annabi. To da ke mata ne irin na da, masu tunani da ƙwaƙwalwa, in ma faɗan za su, ba mace ce da za ta saka rigar namiji ba. Wata ta zo ana mai da magana ita da mijinta, Anty Lami, na hanya ana magana aka gama aka ce to me za mu ce? Na ce kan in ce komai sai an nemo matar sannan za mu yi sulhu. Ta ce ai aka ce ai ga matar ta, na ce wannan ai namiji. Na ce duk ɗabi'unta ina ɗabi'an mace. Balarabe da yake cewa da hawaye sai mace ta halakar da namiji, da taushin murya sai mace ta ci gari da yaƙi. Akwai lokacin da aka yi yaƙi aka samo ganima ta bayi. Akwai wata mai kyau a ciki, ma'aiki ya ba wani bayan an raba ya ce ga kyauta. Da suka dawo Madina ya ji labarin adadin sahabban da aka kama a fursunoni, ya ce ka yi haƙuri ka bar mana wannan yarinyar da muka baka mai kyau, za mu aika wancan garin don a sako mana fursunoni. Aka aika aka sako fursunoni sun fi guda nawa. Mace da kyanta da maganar ta take iya ceton gari. Shugaba za a yi fa a ce ai in kana son alfarma a gunsa bi ta hannun matarsa. Ba a taɓa jin ta yi tsawa ba. Na ce ke ki zo ki wannan hayaniyar, kin ɗaga murya, kin sa riga da sifa da ɗabi'u na namiji. Ki ce wai namiji zai kalle ki a mace har ai sulhu. Na ce ai in dai ana son sulhu sai an nemo mata. Sai ta kuma sunkuyar da kai ta gane. Na ce ai ke ba mace ba. Saboda haka sai Allah Subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa sai ya garo layi, ya garo mata layi mai ɓullewa. Sai ya saka musu, Anty Lami, duk wanda mace za ta yi buƙata a gunsa, duk wanda mace take da buƙatuwa a gunsa, Anty Lami ko, sai Allah ya saka yana buƙatuwa a gurin ta shi ma. Iyaye za mu zo kansa amma bari zance ne ya kawo mu. Ai za a ce iyaye me suke buƙata a gun uwarsu. Amma yanzu ki ɗauki duk gidan da suke da babbar 'ya an fi zumunci. In dai na farko mace ce, an fi zumunci, haka ne ko ba haka ba ne?
In dai mace ce ba mace ce. Haka ne.
To wani dan wannan ma sai ya so ta. Maza da yawa, to wannan bari in gaya wa mata ma abin da ba ku sani ba, wallahi sun fi ƙaunar 'ya'yansu mata. Saboda 'ya'ya mace sun fi tausayin uba mafi yawan lokaci. Wani abokin aikin mu ya samu rashin lafiya na zazzaɓin nan da ake na zamani. Aka auna aka ce ba ruwa, aka ƙara ruwa, aka ba shi shawarwarin ya dinga cin abinci. Ya ce min wallahi azimu in ya koma gida 'yar za ta dafa ɗan wake haka, ta samo mai wake da kifi da ɗan ganyayyaki, za ta tafi maƙota ta dafo. Sai takin taci ya dawo za ta ɓoyo ta zo ta zira mar a ɗakin.
Ya ci.
Ya ci, uwar tana can ta zura baki sama, tuwon ma bai da alfarma a bashi.
Galahanga.
Tuwon ma da ya kawo bai da alfarma a bashi.
Au, to.
'Yar ta sai ta yi haka. Akwai wanda aka taɓa ban labari, mai ɗan iko ne, kunu ya jarabu in ya yi azumi, amma bai isa matar ta, 'yarsa ce take fita maƙota ita ma, ko in uwar ta tafi ballagazancinta ta bar su a kicin, za ta dama ma kunun. Ya ce in dai ya zo ɗakinsa a bayan labule yake fara kai kansa zai ga jog 'yar ta dafa ma kunun ta kama.
Ikon Allah.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaya annabi, annabi ya gaya mana. Ya ce duk wanda ya raini 'ya'ya biyu ya kiyaye musu mutuncinsu mata har ya aure aka yi masa kyakkyawar bishara. Ki dibi yadda Allah yake sa amfani na mace ga duk wanda ya haɗa mu'amala da ita. Saboda ba a so ta zama liability. Saboda haka in aka sa ta za ta more ka, to za ki ga Anty Lami kuma an sa maka na ɗaya za a sa ma santa a zuciyarka. Na biyu za a sa wani amfaninka, amfanin da kake buƙata ya zama yana hannun. Aka ƙaddara musu zaman gida, Anty Lami, sai ya zama yanzu kana da 'ya'ya, yanzu wacce kana da 'ya'ya guda biyar, mace ɗaya, in uwarsu batta nan ko ta yi tafiya ko menene, ba ma ka buƙatar ka tuno gidan. Saboda ka san in ka zo a kulle yake, sun tafi filin mai, sun tafi wane ne, amma ita 'yar 'yar da take sakandire mai yiwuwa in ka zo kan ka zo za ta ce baba ga abincinka. Aka sallada musu wani dama. Haka nan in kika kalle ta kallon da za mu tafi na janibin mijinta.
Ita ma a janibin mijinta, bayan gata da addini ya faɗa, ki dubi yadda Allah yake goya umarni. Nan gun sai aka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku mu'amalanci mace, usikum, ina muku wasiya ku maza dangane da mace, alkhairi nake muku wasiya, ku tausaya mata, ku mata alheri. To ba a bar ta haka ba, Anty Lami, sai aka sarƙafa buƙatun ɗa namiji a jikin ita mata. Aka saka 'ya'yansa in sun kai 100, matarsa ɗaya ta fi su a gunsa. Ya tsine mana akan matarsa ta fi ku. Amma babanmu ta habda babanmu sai ta yi faɗa akan ya taɓa mu. Kun fi babanku a gun babanku. Haka Allah ya ƙaddara. Shi kuma wannan matar ta fi ku in kun kai 100.
Ta fi su. Haka ne.
Shi yasa Allah ya ce a dukiyarsa a bata sumuni. Ku kuma a yi muku lizzakar misal hazzul unsayin. Hikimar Allah a nan gurin, saboda uwar tana da buƙatar ku a ƙarshen rayuwa, sai aka sarƙafe rayuwarku tare. So idan mun koma zance, wannan shi ne. To amma na ɗaya ɓangaren da muke ɗan kwatanta, Anty Lami, su a gurin su yadda suka fahimci rayuwar shine wannan zama na 'yanci. To ba su damu a ƙulla rayuwa ba. Shi ya saka tun daga mu'amala auratayya, mace tana da 'yancin ta yadda ta yi da namiji ko ba ta yadda ba. Tun daga shi kansa aure, mace tana da 'yanci na gaba ɗayan ta ce za ta yi aure ko ba za ta yi aure ba. Za ta iya zama single mother a gurinsu. Ya zama sanda take buƙatar namiji za ta fita ta nemi namiji. Za ta dawo gida ta ci gaba da sabgarta. Sanda take buƙatar conceiving, ta ɗau ciki, za ta ɗauka. Za ta zo ta haifi ɗanta kuma ya zama single mother. Ba ta da wani abu. Amma addinin Musulunci, saboda so yake ta zama 'yar gata, sai ya mata abubuwa biyu. Waɗannan 'ya'ya da muka faɗa da farko muka fara a kansu, da wanda addini ya sarƙafe su da haƙoƙin iyayen, to kafin su girma su kula da uwar tasu kuma, wa zai kula da ita? Sai aka ba wa miji. Marhalolinta uku kenan, za mu ta dawowa da baya.
Uku ne sosai, sosai.
Sai aka ba miji. Sanda aka ce miji ya kula da matarsa, ita kuma mafi yawan lokaci tana kan ganiyarta. Yana da buƙatar ta auratayya da zamantakewa da ado da ita ma wataran. Da ado da ita, ni ne mijin wance, mata na uku. Shirya mu tafi ki raka ni gidan abokina. A wannan garjin sai aka bar kulawarta na gaba ɗaya a hannun mijin.
A hannun miji.
Aka ce iyaye ma babu ruwansu, saboda mijin yana kan ganiyar neman buƙatarsa a gurinta. Da ta fara zama ya gwalgwal ta tsufa, sai aka ba wasu da ba su da irin buƙatar mijin a wajen uwar. Su ba buƙatar auratayya suke so ba, buƙatar kaza suke so ba, abin da suke buƙata, muna da uwa, ga uwarmu. Wace ce mai son mu da gaskiya? Ga uwarmu. Yadda wani ya ba da saƙo ya ce a ba wa banza wannan, a biya mun bashi wannan, a ba da bashi.
Ba da bashi ba.
Da ya tafiyarsa kuma mai kuɗi ya zo da kuɗi gida ya rasa me za a yi.
To.
Sai da ya tambayi dattijo ya ce ya ce wai in biya ma bashi wannan, in ba banza wannan kuma in ba da bashi. Ya ce to ai wanda ya ce ka biya min bashi mahaifiyarsa kenan. Yana jin tana da haƙƙi na baya a kansa. Ya ce banza ku matarsa kenan. Da ya je ya kai wa matar, yana kai mata, ta ce iya abin da ya bayar kenan.
Lallai kam. Yauwa, ai ka ji.
Ita ko uwa da aka bayar har ya fito tana addu'a.
Ta Allah, eh, Allah shi masa albarka.
To sai aka saka lokacin da ta yi rauni, Anty Lami, mata mu fahimci wannan. Lokacin da shekaru suka ja, kina da 'ya'ya, ke ba matar mijinki ba ce kaɗai. Ke ba 'yar lele 'yar gatan mijinki ba ce kaɗai. Ga wani gatan da Allah ya fara baki na replacement.
Gata.
Ko hira bai dawo da daddare ba da wuri, me ruwanki to? Allah ya baki abokan hira.
Ga hira ga su nan.
Ai Allah ya san za a zo gurin. Za a zo lokacin da zai iya janyewa daga gare ki. Yanayin rayuwa ko zamantakewa ko yau da gobe. Kuma Allah ya ƙaddara dole kina buƙatar a yi hirar da ke. Kina buƙatar wannan kulawar, sai ya baki 'ya'ya. To wancan idan ya zama mai mummunar ɗabi'a, Anty Lami, ko ya zama mai sakaci akan kula da ke, to shi kuma sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo wanda ke kuma ke za ki koya mata ɗabi'ar. Ɗabi'ar ma ke ce za ki koya mata ta gaba ɗaya, balantana ki ce an koya masa mummuna. Ke za ki koya masa ɗabi'ar ta yadda abin da kike so shi za ki koya masa. Saboda haka wannan sai ya zama Ana yin wani shifting kenan da lura da mace saboda adalcin addinin Musulunci. Shifting. To yanzu shine ɓangare na ɗaya. Ɓangare na biyu shine muka ce za mu tashi akan namiji. To me namiji, me miji? Miji wani ne da ake tsintar sa a hanya.
A hanya lalle da haƙwaransa.
Da haƙoransa.
Guda nawa ne ma haƙwaran ne?
32 ake.
Na ɗauka sun kai 40.
To na maza fa sai ya kai 40. Inda akwai wanda ba a gani.
Yi shi ne na mazan wanda ake tsinta ɗin.
Eh, suke cizo da su. To sai kika tsince shi a rana tsaka. Sai kuma Allah ya ƙaddara rayuwarki ya sallaɗa shi a kanta. Shi zai tafi da ita.
A hannunsa ba.
Rayuwarki aka ce idan babanku ya ce zauna, mijinki ya ce miƙe, sai ki miƙe. In kina son yardar Allah.
Ai.
Idan uban gogagge ne ba zai gaya miki umarnin da ya saɓa wa mijinki ba. Aka ce idan mahaifinki ya rasu sai kika ce za ki tafi, sai ya ce jira, sai ki jira. Anti Lami, haka fa kawai a rana tsaka fa aka ɗauko wannan aka ce kula da ke.
Shi ma ba kan gado ya sani ba, ana nufin bai san kan gidanku ba, bai sai daman sai an zauna ɗin an gamu.
Idan a ce addininmu rana tsaka fa yanzu banda Allah wa zai iya shimfiɗar da wannan ɗin zai lura da ke?
Gaskiya. Gaskiya.
Sai shi. To da haka addinin Musulunci da ya ɗauko sai ya fara masa da wani abu, responsibility. Sai aka ɗaura masa nauyin ci da ke, tufatar da ke, da baki gurin zama, da lura da lafiyarki, da lura da addininki.
Kash, masu sauraronmu da kuma kallonmu, to za mu dakata a nan, amma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri da muke yi na Ina Mafita. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Amma fa kar a manta a ɗaga mana hannu, wato ai liking kuma ai sharing, sannan kuma ai subscribing wannan tasha tamu. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Mun gode.